Alaikum masoyana masu kallon wannan fim ɗin na Izzar So. To, insha Allahu yau ne za mu sako muku ci gaba wannan fim ɗin na Izzar So, insha Allahu, wanda ake yayi kuma ake jin daɗinsa. Na ga cewa jama'a suna jin daɗin shirin nan kuma suna fahimtar abin da ake so a fahimtar da su. Duba da abin da za ku duba ku gani a fim ɗin, ana ilimi, koyar da ilimi, ana kuma soyayya, ana kuma nuna faɗakarwa, kuma cewa ana nuna mutane yadda za su ɗau ɗan adam a rayuwa a wannan fim ɗin na Izzar So. To, duba da abin da yake faruwa, hutun da muka tafi na wannan fim ɗin Izzar So, to muna cewa a yi haƙuri, wannan satin insha Allahu za mu sako muku shi ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙarfe 8 za mu sako muku wannan fim ɗin na Izzar So. Duba da wasu masoya da suka ji cewa suna farin ciki, ko kuma in ce suna murna su ga wannan fim ɗin an sake shi, an ci gaba da fafatawa da Umar da kuma mutuniyarsa Hajiya Nafisa. Insha Allahu, to ta faru ta ƙare. Sunan wannan dawowar tamu Ta Faru Ta Ƙare, ran maza ya ɓaci idan dai kun duba kun gani. To, Hajiya Nafisa ranta a ɓace, kuma Hajiya, idan dai kuna duba da abin da yake faruwa a fim ɗin nan, to yanzu insha Allahu dai wannan satin za mu sako muku wani ɗin, na san zai matuƙar burge ku a rayuwa. To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sa muku wani yaro wanda baƙin cikinsa ya ga cewa ranar Lahadi ta zo bai kalli wannan fim ɗin ba na Izzar So. Yana jin ɓacin rai a ransa a ce yau ga wata rana ta Lahadi ta zo bai kalli wannan Izzar So ba. 8 tana yi yake zuwa wajena, wajena yake cewa ka ɗauko min fim ɗin nan ko kuma ka bani waya ka gani, ce ban da data. Haka zai sa data ya sa ya kalla, saboda fim ɗin yana matuƙar burge shi a rayuwarsa. Me za ka ce? Bawan Allah, menene yake burge ka dangane da wannan fim ɗin mai suna Izzar So?
Abin da yake burge ni shine so nake naga an muzanta wa Hajiya Saratu, naga ana tozarta ta da ƙi nasara a kowane lokaci.
To, kun ji shi kuma nasa babban harshashen da yake. To, wai shi burinsa ma ya ga ana muzanta wa Hajiya Sara kuma ranta yana matuƙar ɓaci a wannan fim ɗin. To, duba da abin da yake faruwa, in kun duba kun gani kowa da abin da yake burge shi a wannan fim ɗin na Izzar So, shi kawai abin da yake burge shi kenan. Amma dole zan ƙara tambayarsa cewa in ji ko menene dalilinsa ma na cewa Hajiya Saratu yana so ya ga cewa an ci gaba da muzanta mata ko kuma ana ɓata mata ranta. Amma in kun duba kun gani gabaki ɗaya tana yawan yin nasara, amma nasarar ta kaɗan ce. In kun duba kun gani gabaki ɗaya nasarar take yi kaɗan ce. To, a ina ne ma ta yi nasara? Ita dai burinta a ce yau ga rana ta zo wadda za a ce mai girma Matawalle ya mutu, yau su za su dukiya. Kuna ganin cewa baƙin cikinta da aka ce wata yarinya wadda ni cewa ni kaina na ji daɗi da abin da ya faru, da cewa wannan da ta fito da aka ce cewa ta fito wai ita ma ɗan Matawalle ce, ko ba haka ba? Na ji farin ciki sosai Da abin da yake faruwa, daman bai kamata a ce kamar Matawalle ba, babban gida, babban mutum mai ƙatuwar masana'anta, a ce wai yana da ‘ya ƙwalli ɗaya. Gaskiya abin dai ba za a ji daɗinsa ba. Amma kun gani yadda abin ya burge ni da aka ce a'a, ‘ya'yansa guda biyu, ko ba haka ba? Amma a nan ba a nan gizo yake saƙa ba, an ce akwai wani namiji. To wannan namijin shi kansa ana nan ana tirka-tirka yadda za a bayyana mana wane ne wannan namijin. To ni dai bara in ƙara mai tambaya ko guda ɗaya ce guda biyu, masoyanmu ku ji me zai ce akan Hajiya. Zai ta magana akan Hajiya Sara ne, ko kuma zai faɗi wata kuma wanda yake so ya ga tana faranta mai rai, ko kuma baya jin daɗinta, ko kuma yana jin daɗinta a shirin. Bara dai ku ji daga bakinsa.
Abin da ya sa na ce muku haka, ina so na ga an muzantawa Hajiya Saratu saboda son ya mata yawa, ga son kuɗi, ga son abin duniya. MD shi ma haka baya buƙatar ana muzanta mai, abin duniyar sai mai yawa. Ku kalla a cikin shirin za ku gane yacce MD yake da son abin duniya. Kamar Matawalle yana burge ni, yana burge ni sosai da sosai. Da shi da Umar Hashim, saboda Umar Hashim mutum ne mai kirki, mutum ne mai kirki, ga ɗabi'unsa masu kyau, yana yaɗa addini, shi sa ga mutane da yawa suke son sa.
To kun ji cewa ga abin da yake burge shi a cikin wannan fim ɗin na Izzar So. To duba da abin da yake faruwa kuma ba mu da lokaci mai tsayi, bara ku ji wani ɗan taƙaitacce ka hannun wani, za mu ji me yake burge. Malam Shamsi, bismillah. To kun gani cewa ba abin da yake burge ni na ga cewa Hajiya Saratu tana abin da take so kamar yadda MD shi ma yake abin da yake so. Amma Matawalle gabaki ɗaya shi ma ifaɗinsa fa ta mai yawa idan dai kun duba kun gani. Amma idan dai kuna kalla cewa ni fa burina na ga cewa ana muzantawa Hajiya Nafisa. Ni fa ko a jikina abin da Hajiya Sara take yi bai taɓa ɓata min raina ba. Amma Hajiya Nafisa so nake na ga ana ɓata mata rai, tunda ita wawiya ce, banziya ce. Na ce mata banziya ta yi haƙuri. Tunda domin cewa ta ƙi fuskantar me yake faruwa a wannan shirin. Kullum ta Allah ana ƙara zira ta cikin rami kuma tana rufe kanta. Sai kuma wai ta zo wajen wanda ta kai ta ramin, wai kuma ta zo tana cewa ta fitar da ita. Ina kuka taɓa ganin haka ya faru? Ina kuka taɓa ganin haka ya faru? Kun ga abin da ba zai yiwu ba kenan. Amma shi Matawalle kawai burina na ga shi ma ana nuno shi, sabida sarkin fa sarki ne. Wallahi duk inda sarki yake sai ya nuna kansa. Amma kun ga Karima? Kun ga Karima? Ina matuƙar baƙin ciki a ce Umar Hashim wai ba zai samu wani tattare da ita ba ya aure ta. Gaskiya dai abin zai matuƙar ɓata min raina, sabida ban so aka ce ya amsa wa Hajiya Nafisa ba. Sabida Umar Hashim duk shiriritar banza ne abin da ya amsa wa Hajiya Nafisa. To duba da abin da yake faruwa, ita ma kuna gani dai ta faɗa ne domin ta cimma kanta wani buri na rayuwa. To amma burin nata, me amfanin cimma buri a wannan abin? Ana ziga ki, ba ki san me kike ba, wai ke gani kike yi, a'a, daidai kike yi. To shi yasa Umar yake burge ni. Komai da abin da yake yi, to ya kuka gani. Ko iya wannan hoton ya isa masoya su yi farin ciki wallahi. To shi yasa in aka ce ma shi haɗuwa ta haɗu da mutum ranar farin ciki, sai dai ki ta baƙin ciki a ranki wallahi. Wallahi Allah Umar, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya sa ka fa.
To kun ji abin da ɗan uwanmu ya ce, wai shi ga baki ɗaya, shi wancan ya ce Hajiya Nafisa ce take, ko Hajiya Sara ne ya ce Hajiya Sara.
Wai take ɗan muzanta ne, kuma ita yake so ya ga tana shan wahala tare da MD. To shi kuma ka ji wani wai abin da ya ce, shi burinsa ma ya ga cewa wai Hajiya Saratu wai tana yin ma abin da take so. To shi a gidan Matawallen ma ita ce ba ta burge shi. To haka ne, kun san kowa da irin fahimtarsa a wannan fim ɗin na Izzar So. To duba hankali kuma duba da abin da yake faruwa yanzu, insha Allahu za mu ƙara sa muku wani dai wanda muka ƙara nemowa, wanda shi ma yake so ya yi magana akan cewa abin da yake burge shi. Kusan muna tare da su ne, ba wai waya ce lambar wayan mu muka sa suke kira ba. Muna tare da su ne, sun zo ofis ɗinmu, suna so su inda irin wannan jin shirin namu. Muna ɗan tambayoyin kowa abin da yake burge shi. To ba tare da ɓata lokaci kuma duk mai neman mu ko kuma yana so mu inda mai kusan irin wannan tambayoyin akan abin da yake burge shi, to insha Allah za mu sa muku lambar wayar mu, wanda da ya zo in ya kira mu, insha Allah za mu zo har inda yake, za mu zo mu ɗauke shi, kuma in mun ɗauke shi za mu ji ta bakinsa abin da yake faruwa. To yanzu dai bara mu sa muku muryar Labaran ku ji me zai ce.
Abin da nake so na gani shine ina so na ga Umar Hashim ya auri Hajiya Nafisa, saboda ina so na ga dramar da za ta faru. Sai an jima. Dalilin da na ce haka saboda a yadda Umar Hashim suke yi da Hajiya Nafisa, zaman auren su muka bibiya zai yi musu daɗi. To, idan kuna bibiya a cikin shirin.
To kun ji dai abin da yake faruwa game da wani ɗan uwa da muke magana da shi yanzu. To duba dai da wani abu da yake ta turka-turka a cikin wannan fim ɗin na Izzar So, insha Allahu za ku ji kuma. To da dai mun so mu sa ku dai wata baiwar Allah, ita ma tana so ta ce kai, to amma dai tunda dai ita 'yar rakiya ce, ta rako su ne domin mu ɗan yi maganganu a kan wannan fim ɗin na Izzar So. To duba dai da wani abu da yake faruwa dangance da Umar Hashim. To wannan dai abin kun gani, wancan ya ce shi masoyansa Matawalle ne, wancan shi kuma ya ce masoyinsa masoyiyarsa Hajiya Sara ce, wancan kuma wancan ya ce Hajiya Nafisa ce, wancan ya ce kaza. Da kowa dai in kuna bibiyar shirin za ku ji abin da yake fafaɗa, kuma kowa da abin da yake burge shi. To kun gani ma zan so in gaya muku abin da yake burge ni, amma ni dai ba sai na gaya muku ba, kuma ba za dai ku ji daga bakina ba, tunda ni kowa ma yana burge ni da acting ɗin da yake, tunda ni a matsayina na ma'aikaci wanda nake aiki a shirin, to kun ga bai kamata in tafi wani ɓangare ɗaya ba wanda in zaɓa ba, wani ɗan ɓangaren zai ji wani ɓacin rai. Amma dai a yanzu ma bara mu ɗan sa muku wani ɗan abu ku ɗan ji shi kuma abin da yawa. Farin ciki na, na ga cewa Umar Hashim yana ƙalubalen wani al'amurori, yana karɓar ƙalubalensa a kai. Insha Allahu kuma ina farin ciki na ga Umar yana cikin damuwa a ransa, tunda yana nunawa shi shine, shi shine, kamar yadda Hajiya Nafisa ba ta so kenan. Wai shi shine, shi shine. To ina aka taɓa yin haka? Ya zama na wai kai kaɗai kai ne a gaba. Wasu ba za su bi su zama na su ma suna da sarautar nan ba. Ni kawai abin da yake ɓata min rai